Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda a yau za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Adam, wanda ya fito da kamfanin Almubarak International. Shi dai wannan fim Ibrahim Birniwa ne ya rubuta shi, Usman Mu'azu kuma ya shirya, kazalika Jamilu Ahmad ya kasa ya ɗauki nauyi. Gwarzon fitaccen darakta Ahmad A. Bifa shi ne ya ba da umarni kuma ya ɗauki wannan hoton wannan fim. A kazalika kuma wannan fim an shirya shi ne a ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Ingila. Wannan fim an shafe sama da watanni kusan 2 ana ɗaukan wannan shiri. Za mu duba domin mu ga irin nasarori kuma mu tankaɗe da rairaya don irin yadda al'amarin wannan shiri ya kasance. Sunana Aminu Sharif. Da farko akwai zango na farko inda za mu duba ɗan hange mu ga yadda al'amarin suka kasance, kana na biyu kuma za mu shiga tattaunawa ka'in da na'in kan yadda nasarori da kuma al'amuran wannan fim gawurtacce wanda ya zama ɗaya tilo yi duba kan wani maudu'i na musamman a cikin wannan masana'anta tamu.
Adam, kamfanin Almubarak International, mai shiryawa Usman Ma'azu, ba da umarni da ɗaukar hoto Ahmad Bifa. Jaruman wasan sun haɗa da Jamil Yakasai, Rahama Sadau, Adam A. Zango, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu. Fim ɗin na ba da labarin wani matashin ma'auraci mai suna Adam, wanda aka wayi gari da an kashe matarsa Fatima, kuma an nemi gawarta sama da ƙasa an rasa.
Salamu alaikum.
Fatima. Fatima. A'a. Fati? Wai ina ta shiga ne ne? Fati? Fati? Kai Bala! Bala!
Sabbani! Barka da hitowa.
Ina haya Fatima ta je ne?
Ta fita ne?
Ya ina tambayan ka kana tambaya ta. Ba kai ba ne mai kula da gidan?
Eh, to tana ciki bata hita ba.
Na duba ko ina a ciki ban ganta ba.
To, ni dai ina nan ban ga hitarta ba.
Ba ga fitanta ba, layar bata kenan ta matsa ta bace ko?
A'a, ba ina nihin ta bace ba Sabbe ne. To gaskiya dai in ba a ganta ba to abin akwai tunani ciki. Ya kamata a
Hello? Khadija? Da Allah Fatima ta zo gidanku ne?
Hajiya?
Ina gaji.
Lafiya dai Hajiya.
Tana nan?
A'a, ba ta ciki wallahi. Wallahi ta hita.
Ina ta je?
To, mai gidan ma dai nan shi taho shi na biɗarta.
Kamar minti nawa?
Eh, to a wani minti 5 ko in ce a minti 40 ko 45.
To ba damuwa. Zan shiga zan jira ta duk inda ta je na san ma za ta dawo.
To a hito lahiya.
Fatima. Fatima. Taƙilan tana bacci. Salamu alaikum. To, ɗakin kuma ko tana toilet ne. Fatima. Fatima. Bari in jira ta.
Sakamakon bambancin matsayi na rayuwa tsakanin Adam da matarsa Fatima da kuma waɗansu al'amura da suka faru a baya, iyaye da ƙawayen Fatima ba sa zargin kowa kan kisan Fatima, illa mijinta Adam.
Tun da aka raba gadonmu nake ganin abubuwa masu tsoratarwa a tattare da Adam.
Ba na jin Adam zai iya kashe ki domin kawai ya mallaki dukiyarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin matsala kuma?
Hajiya Fatima, Adam ya kashe Fatima.
Amina?
Bayan na shiga cikin gidan, na duba ko ina ban ganta ba. Na shiga cikin ɗakinta, sai na ga jini ne a ko'ina. Ina dudduba cikin wayanta, sai na ga ƙoƙarin da ta yi domin ta tona asirin wanda ya aikata abin da ya faru. Gashi nan.
Dan Allah Adam, kada ka kashe ni. Wallahi kuɗin suna ofis ɗina, ka je ka ɗauka. Ga makullin ofis ɗin nan. Takardun filin suna cikin akwatin kayana daga can ƙasa. Dan Allah kada ka kashe ni. Dan Allah Adam. Dan Allah. Dan Allah.
Hakan ya sa mahukunta sun cafke tare da garkame Adam domin ya girbi abin da ake zargi ya aikata, wanda shi kuma ya musanta.
Adam ya ce bai aikata laifin da ake zargin ya aikata ba. Ko ɓangaren masu ƙara suna da hujjar da za su gabatar da kotu?
Barista Sadiq lauya ne kuma aboki ga Adam wanda yake zaune a birnin London. Faruwar wannan lamarin sai ya dawo gida Najeriya domin taimaka abokinsa ta fannin shari'a domin fitar da shi daga zargi.
Idan ka ce ba kai ka kashe ta ba, to wa kake zargi zai iya kashe matarka?
Kafin lokacin da inspector ya faɗa min cewa an kashe ta ɗin, ba na zargin kowa. Amma a yanzu ina zargin ƙawarta Amina. Ko da a ce ba ita ta kashe ta ba, na tabbata tana da masaniya akan wani abu zai faru irin wannan.
Daga ƙarshe kuma, Fatima da ake zargin an kashe ta, ta fito daga maɓoyarta, ta kuma nuna afuwar abin da ta aikata na sa mijinta a mawuyacin hali bayan ta yi nadama.
Hakika Adamu, kana da ‘yanci da damar da za ka iya maka ta kotu domin bin haƙƙinka akan wannan barazana da ƙazafi da lalata maka suna da ta yi. Kana da nufin za ka yi hakan?
Ba na buƙatar haka ya mai shari'a. Na yafe mata duk abin da ta yi.
Abubuwan burgewar fim ɗin su ne: shirin ya haɓaka salon ɗaukar shirin fina-finai a ƙasar waje. Ya ba da dama ga sabbin jarumai na ƙasar waje domin su gwada basirarsu ta ɓangaren fitowa a cikin fim.
Yes, because I've not seen you. What? What? I'm getting worried. Where have you been? What's up? Why are you not coming out?
I have to rest. I'm tired, Nelly.
An kwatanta zaman kotu mai tsari wanda ya ba da ma'ana sosai. Kurakuran fim ɗin su ne, an ga wani mutum da ba a shirya shirin da shi ba, ya faɗo lokacin da lauya Sadiq ke tattaunawa da abokinsa. Sannan kuma akwai iska da ta rinka wasa da sauti a wani wajen shaƙatawa da lauya Sadiq ke magana. Akwai buƙatar a gabatar da lauya Sadiq a kotu ko a ofishinsa na aiki ba a kan hanya ba, kamar yadda aka nuna a cikin shirin. Ta yaya mai bincike zai ringa taɓa jini da hannunsa ƙarara ba tare da ya saka safar hannu ba? Hakan zai iya shafar shaida ta binciken da ake gudanarwa. Menene alaƙar matar da Fatima ta zauna a gidanta? Shin bata san cewa ana maganar Fatima ba ne?
Yanzu duk wannan halin da kika sa wannan bawan Allah akan kishiya ne? Haba Fatima. Kina tsoron Allah kuwa?
Akwai bambancin hoto tsakanin fitowar London da ta Najeriya.
Masu kallo, fim ɗin Adam kenan. A tare da ni a cikin wannan zaure za mu tattauna a gurguje da wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin fim kuma ya shirya, wato Jamilu Ahmad Yakasai. Jamilu, barka da zuwa.
Barka dai.
Ya harkoki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
A gurguje, ya aka yi aka samar da wannan labari, mai ibujiro ma da a samar da wannan labari na Adam?
To, shi dai fim ɗin Adam, a farko mun zauna mun yi tunanin cewa ya za mu zo da wani labari da yake da ƙarfi sosai wanda zai haɗa Ƙasar Najeriya da wata ƙasa. Ƙarshe muka zauna da daraktan muka yi tunanin cewa wace ƙasa ya kamata labarin ya shafa. Saboda mun yi wani a baya mun haɗa Najeriya da India. Sai muka ce to wannan bari mu haɗa shi Najeriya da ƙasar Ingila.
To.
Muka zauna muka nemi Ibrahim Birniwa ya rubuta mana labari, muka zo muka yi masa gyare-gyare, muka yi nazarin cewa to da ina za mu fara. Shin za mu fara da Najeriya ne ko kuwa mu fara da Ingila?
Bayan labari ya zo ya kammalu, menene babban saƙon da shi wannan shiri ya ƙunsa tukuna?
Saƙon da ya ƙunsa shine shi fim ɗin Adam ga duk wanda ya kalle shi akwai saƙo mai ƙarfi da yake nuna illar kai wani furici. Kamar ita ƙawatan ka ɗauko, ai wani furici ta yi. Sannan kuma tsantsan labari yana magana akan illar kishi. Saboda duk abin da matar ta yi, saboda mijinta ya ce zai mata kishiya, shi ya sa ta jefa shi a wannan masifar.
Ka ce kishi, ka ce furici. Za a iya haɗa su a gamayya guda ɗaya ko kuma za a iya ɗauka kalma ɗaya wacce cewa shi wannan fim Adam abin da yake kallo kenan?
Abin da yake kallo kai tsaye, illar zafin kishi wanda Yawwa.
Illar zafin kishi. Tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna wannan ɗaukar shirin fim?
Aƙalla mun ɗauki kamar wata 2 muna yin sa. Daga can ɓangaren da muka ɗauka na Ingila zuwa wanda muka ɗauka a nan Najeriya.
Ya aka yi kuka iya samar da 'yan wasan da suka taka rawa, musamman na ganin cewa za a iya cewa akwai gurabe da yawa waɗanda da yawa 'yan wasa namu nan da kuma wasu da muka gani da ƙasar waje sun hau sun taka muhimmiyar rawa? Ya aka yi kuka iya tattara su ko kuma aka samu ko kuma kuka iya samun jadawalin da cewa wane ne zai hau gurbi kaza, wane ya hau gurbi kaza?
To wannan ka san duk inda aka ce ga labari an kawo a hannunka, kana tsayawa ka duba waye ya cancanci ya yi wannan, ya taka rawa a kowane ɓangare.
Eh.
Sannan kuma da muka je can ƙasar Ingila, kamar shi Adamu Zango ya je har Ingila ya yi ɓangaren da ya shafi can. Sannan muka haɗa da wasu jarumai wanda mazauna ne a can ƙasar Ingila da muka tabbatar sun dace kuma sun cancanta su yi wannan ɓangaren da muka ɗora su a kai.
Ana yawan yin samun bin tsari da dokoki wajen samar da fina-finai musamman tsakanin ƙasa da ƙasa. Shin akwai wata tsari da kuka bi ne na ganin cewa lokacin da kuke ƙoƙarin ku yi fim ɗin kun tuntuɓi su hukumomi na can ƙasar Ingila suka ba ku haɗin kai aka yi ɗauki shirin, ko kuma a'a kun yi shi ne kan wani tsari wanda za a iya cewa ku gamsar ba tare da cewa ita hukumomin sun gamsu ko kuma sun mori wannan tsari da ka zo da shi ba?
Ka san ana cewa da ɗan gari kan ci gari.
Eh.
A kasancewar kyakkyawar alaƙa da take tsakanin masana'antar Kannywood da UK Nollywood, ma'ana masu shirya fina-finai a ƙasar Ingila. Mun samu dangantaka mai ƙwari tsakaninmu da su. A duk lokacin da muke buƙatar taimako, idan muka je to za su mana iya iya wasu.
Wane irin lambar yabo ko kuma tsakanin 1 zuwa 10 za ka iya ba wannan fim naka?
To alhamdulillahi, daga ranar da Adam ya fita kasuwa har kawo yau, kullum muna samun yabawa daga mutane daban-daban. Babu ranar da za mu fito ba mu sami yabo daga al'umma cewar Adam ya gamsar da su. To muna gode wa Allah da wannan, kuma muna alfahari da wannan yabawa da muke samu a wajen al'umma.
Akwai kalmomi da aka rinƙa amfani da su kuma yare na Turanci wanda kuma daga baya ku ba ku zo kun fassara ga 'yan kallo waɗanda suke Hausa ko waɗanda suke jin Hausa ba. Kuna ganin wannan ba matsala ba ne ta rashin fahimta ga wanda baya jin Turanci ya san cewa ya kuke mu'amala ko kuma jaruman suke mu'amala a can musamman a wasu sina-sinai da aka yi a ƙasar Ingila?
To a tunanina dukkan inda aka yi magana da Turanci mun rubuta shi da Hausa a daidai kan wajen. Domin muna sa ran idan baka jin Turanci, wala Allah zai iya yiwuwa kana iya karatu na Hausa. Mun bi duk inda aka yi magana da Turanci mun ɗora fassara Hausa a daidai wannan waje.
A producer, akwai yanayin yadda aka gabatar da Barista Sadiq a cikin wannan shiri. Yawanci an ce ƙwararren lauya ne kuma yana aiki a can, wanda kusan duk inda za a haɗu da shi sai kuma a gan shi ana haɗuwa da shi a gurin shaƙatawa ko kuma kan titi ko wani abu ne yana amsa waya. Kuna ganin cewa babu akwai buƙatar a gan shi a can ba inda ake aiki ko kuma a gan shi a wata kotu ya fito ko wani guri makamancin haka na tattaunawa ko gurin cin abinci ko wani abu dai makamancin haka, ba a gan shi a kan titi yana gudanar da mu'amalarsa ba?
Kamar yadda ka sani, shi dai fim is reality.
Eh, fim zahiri ne.
Ma'ana abu ne gaske, abubuwa za su iya kasancewa a gaske shi ake nuna a fim.
Eh.
Zai iya yiwuwa a duk lokacin da aka kira Barista Sadiq an same shi a cikin wannan yanayi na uzuri.
To amma idan ana son a gabatarwa da ɗan kallo cewa eh lalle wannan ma'aikaci ne, ga gurin aikinsa, ga kuma irin yadda yake gudanar da al'amuransa. Kamar shi lauya a gan shi a kotu ko kuma a gan shi a ofis ɗinsa da yake gudanar da aikan lauyanci. Ya kake ganin abin, ko kai shirin ne kai ga yanda haka abin ya kamata?
To, abin da nake so ka fahimta.
Eh.
Abin da muka ɗauka, lauya kamawa take a gan shi a kotu.
Eh.
Ba a kowane lokaci lauya yake a kotu ba.
Yau ana nufin
Akwai lokacin da yake akwai kes, akwai lokacin da babu kes a hannunsa.
eh, idan kamar mu'amala ce ta aiki, magana muhimmiya ta aiki da za a tattauna fa, kamar waya ko kuma neman shawara da yake shi da Barista Sadiq da abokinsa a can, kana ganin su tattauna akan titi ko a ofis ko neman shawara?
Eh.
Har akwai wadda ma ije ine ma kaman a bakin kasuwa suka zauna suka tattauna da ita kan yana neman ƙarin bayani ko sanin yadda zai shawo kan al'amarin. Kana ganin cewa kai a matsayinka na mai shirya fim nan gurin nan ne ya dace a ɗauki wannan?
To abin da nake so ka gane, da suka gama tattaunawa da ita, ta ce gobe su haɗu su ƙara tattaunawa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Ma'ana zai iya yiwuwa a wannan lokacin da ya same ta tana cikin hutu, kuma ya zo da emergency abu. Zai iya kiranta tunda abu ne ya taso na gaggawa, za ta iya cewa mu haɗu waje kaza, ba wai dole sai an jira lokacin da ta tafi ofis ba. To wannan yana nuna abu ne da ya zo a cikin gaggawa. Saboda duk abu ne da an kira shi an gaya masa yana cikin damuwa, yana saurin ya tafi ya je ya kuɓutar da abokinsa daga halin da yake ciki. To ba dole sai ya same ta a ofis ko a wani waje da zai nuna cewa tana kan bakin aiki ba, zai iya neman haɗuwa da ita a kowane waje. Wannan yana ƙara nuna mai kallo sabga ce ta gaggawa da ake so a gudanar da ita cikin gaggawa domin a samu mafita.
Masha Allah.
Eh.
Darakta, akwai wasu gurare a cikin fim ɗin, musamman kamar inda shi Barista Sadiq yake tattaunawa ko kuma yake yin waya. Akan ɗan ji yanayin iska yana giftawa, wanda yanayin sautin yakan ɗan canza da bambanci, da abun da ake cewa ambience ɗin yana buɗewa ba yanda ya kamata a ce an same shi ba. Kun yi la'akari da irin wannan ko kuma a'a yana cikin tsaron salo na ba da umarni naka wanda ka bar abin haka ya shige?
Eh, ka san lokacin winter kakan samu iska da yawa a waje, wadda idan ka yi muting wannan iskan, ka yi ƙoƙarin aji kawai sound ɗin mutane, ba ka yi depicting reality na environment ɗin da ka je shooting ba.
To. Mm, mm. Ba a nuna cewa tsantsarin ga yanda al'amari.
Lokacin in kai shooting aka ji muted, to zai daga nuna kamar summer kai shooting nan, while mu winter muka yi targeting, lokacin ana sanyi sosai a Ingila, akwai kaɗe-kaɗen iska da wasu abubuwa. Wannan shi dalilin sa muka bashi, saboda shi ma zai iya sanarwa, zai isar wa ɗan kallo saƙon wani irin weather muke ƙoƙarin mu yi wannan.
Eh. Akwai wani guri da shi wannan ma'aikaci a shi Barista Sadiq suke magana da shi da abokinsa. Wani bawan Allah ya zo ya shiga. Wannan gurin kuma yana nuna kamar cewa ba ku tsara hakan ba mutumin ya shigo. Shin ya abin yake a wannan guri wanda ya shigo yake magana ko yake neman a taimaka masa a wannan guri?
Eh, ba yana ciki. Yana ciki. Ai idan za ka ɗauki fim, kakan da extra da komai komai da ka ɗauka a cikin sannan ai naka ne. Muna ƙoƙarin mu nuna akwai irin mutane masu irin waɗannan ɗabi'o'in na roƙo da barace-barace a irin manyan ƙasashe da ake da su a duniya ma.
Rashin ƙwarewa ne ya sa yake kallon kyamara in yana maganganu ko kuma a'a, ko kuma ya abin yake, kana ganin in yana musu magana yana kallon mai ɗaukan kyamara, ya haka?
Ai in ka lura shot ɗin, point of view na kamara ai direct yake towards them. I don't think yana kallon mai kamarar ne.
To.
Eh, I don't think maybe zai iya yana spying ya ga ko akwai 'yan sanda ne ko wasu abubuwa da suke around suke ƙoƙarin su yi wannan abubuwan yana roƙar su, which ya distracting mutane ne suna tafiya ba tare da ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To mashi. Ya kau da hankalin mutane kan. Shin ya shiga kyaututtuka? Akwai rukuni na kyaututtuka da akan samu ko a lashe gasa ko wani abun nan. Adam ya lashe ko kai ka lashe wata gasa a cikin?
Eh to, har yanzu dai tunda babu wani gasar da aka yi a nan namu dai mu nan ƙasar Najeriya.
Mm.
A dai waje ba mu fara fitar da fina-finan mu irin festival da wasu abubuwa ba.
Na cikin gida ko da ake gabatarwa?
Na cikin gida ina jin tun lokacin da muka releasing ɗinsa to date babu wani Award na ji da aka yi shi kusa-kusa. Kuma ko an yi ma akwai wadda ba mu saba.
Ba ku saba.
Tunda sai ka sa wataƙila ka shiga nomination.
Za ka iya cewa ga salon ko kuma rating ɗin fim ɗin daga 1 zuwa 10 mu ga cewa a wane mataki za ka iya saka shi?
To rate, kai rating movie ka, zan iya bashi 10 over 10. But amma wannan dan ni na yi. Maybe wani idan ya kalla, ko kai a matsayin ka na viewer in ka kalle shi na audience, wataƙila ka bashi rate ɗin da ya deserving, amma ni dama 8 over 10 zan bashi.
Kai kana ganin cewa saƙon da kake ƙoƙarin ka isar a hoto ya isa?
Na isar da shi, Na isar da shi iya yadda ya kamata in isar ni a nawa fahimta.
Darakta, akwai yanayin wajen da shi mai gudanar da bincike yake gudanar da bincikensa. An gan shi ya ɗauki hannunsa ya saka ya dangwali jini ya taɓa. Kana ganin wannan tsari ne na gudanar da bincike, ko kuma zai iya taɓa tsarin bincike ko kuma lafiyar shi kansa hannunsa, ko abin da za a iya cewa zai iya shiga cikin abin shaidu na ganin cewa kuka yarda ya taɓa hannunsa ya zo a jinin da ake zancen cewa abu ne da ake zargin wani al'amari ya faru a kai?
Eh to, ka san kowane mutane da yadda suke binciken su, kowane irin security agency da yadda suke binciken su. Da muka zo na bayan mun tattauna a nan gurin, abin da yake so ya tabbatar da jini ne, an sa hannunsa a cikin jinin ba zai sa a ya canza launin jinin ko yanayin jinin da irin jinin da ake nema ya kama da jinin wacce ake zargin an kashe ba. Shi yasa ya taba ya tabbatar da jini ne, sai kuma a ɗeba a je a yi. Bana ganin laifi na iya bincike da muka yi muka tambayi masu.
To akwai maganar taɓa na'urar wayar salula ita ma da wannan ta yi. Ta ɗauka kuma ya sake dawowa ya ce ta mayar inda ta ɗauka. Akwai abin da kuma ake magana na kamar fingerprint ko in suna bincike ko makamancin haka. Haka zalika kuma akwai wancan jini da aka je aka ɗauka a cikin mota, shi ma ita ba abin nan iji shi cewa har a wannan lokaci cewa akwai maiƙo maiƙonsa bai bushe ba. Ya ka tunkari wannan matsala, ko kuma kana ganin daidai ne za a iya ɗaukan wannan jini a shiga da shi a mota a zubar amma bai bushe ba?
A'a, ai wato liquid abu a cikin boot kuma inda ake ajiye taya zai iya ɗaukan wasu kwanaki ma a yadda muka bincike ba tare da ya bushe yadda ba za a iya ɗauka a yi amfani da shi ba.
Bincike na likitoci ne ko kuma na masu harkar tafi da shari'a?
Eh, ƙwarai da gaske mun yi bincike akan professional mutane na harkar asibiti wadda muka tambaya muka ce idan aka zubar da jini a guri da iska bai bi da yawa, shin jinin zai, suka ce zai iya ɗaukan lokaci har a iya samu a yi ba a yi wannan a bincika a duba jinin shin yayi kama da jinin da ake nema, yayi kama da jinin da aka tsinta a wannan gurin.
Harkar asibiti. To akwai maganar ita lokacin da take kan gani a talabijin lokacin da Adam yake magana cewa ya bar al'amuransa ga Allah kuma da abubuwa. Gidan wacce ta zauna ana ganin ko kun nuna cewa kaman bata san ga abin da ta aikata ba, wadda ake nuna kaman ita ta bata shawara. Kuma nan an zo ana magana cewa ta rasu. Idan har akwai alaƙa a tsakaninsu, bata ji wannan labari na cewa ga abin da ya faru na rasuwarta ba ne, ita kuma ga ta take zaune da ita a gidanta, kuka rufe abin, ko kuma menene manufa ko dabarar yin haka?
Yawwa, to alhamdulillah. Malam Aminu, akwai yanzu ina da aboki, ina da abokai a wasu gurare da nan ne a Kwatano idan na shiga. Ina da aboki da gidanmu ba su san shi ba, ba su kuma da alaka da shi. A mu'amala ta makaranta muka haɗu da shi, muka gama iya mu'amalar makaranta. To idan har na yi nisa na tafi har Kwatano, na je na zauna a gurinsa ba tare da na sanar da kowa ga inda na je ba, babu yadda za a yi mutanen gidanmu su sani ko shi ya san labarin da ibaro ni daga gida na taho gurinsa. Matuƙa in bai da alaƙa da wannan gidan. To irin wa'annan abotan muka nuna. Abokiyar ta ce wadda suka taɓa haɗuwa a makaranta ko wani guri wadda ba ta da alaƙa da 'yan uwanta ba kuma ta san wannan ba. Ta zo gidanta, ta zo hutu na wasu 'yan lokuta. Kwatsam sai ta gani a jikin allon talabijin gashi ana ne ƙaran mijinta da kaza da kaza. To sai ta bata shawara a matsayin ƙawarta ce, to ki ji tsoron Allah ki koma. In kika sa wannan mutum a cikin masifa, to ke ya ƙarshen ki zai kasance.
Shin akwai wani matsala da kuka samu tsakanin lokacin gudanar da aiki, musamman ganin yadda aka bi aikin daki-daki tsakaninku da 'yan wasa ko kuma wasu kayayyakin na'ura da kuka gudanar lokacin da kuke ɗaukan shirin fim ɗin?
Eh, in za ka yi shooting a Kannywood da kuma irin jarumanmu da muke da su a Kannywood, to be frankly, ba zan ɓoye ba, you don't expect ka ce baka samu matsaloli ba.
Magana ta zahiri ba a tsammanin cewa ba za a samu matsala ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ma.
To me yasa ake samun matsalar?
Sabida abu na farko, jarumanmu suna ɗaukan commitments da ya fi ƙarfin aikin da suke yi.
Ku?
Mutum zai iya fixed date ya baka kwana 5.
Eh.
And professionally idan kuka ɗan samu problem baya iya Ajiye 2 days extra wa aikin, ya ce to okay, idan ina wannan aikin maybe ko ku yi bargaining da shi. This is a business wannan.
Ku yarjejeniyar lokacin da za a rattaba hannu a amince cewa zan fara fim, ba kwa yin ta kammalalliya ne yadda za ta ƙunshi komai da komai har tsawon?
Mun yi ta kammalalliya. Mun fara shooting a Abuja, akwai sinasinan da ya kamata mu zo mu gama a Kano. Mun yi magana da jarumin, ya shiga commitment ɗinsa da ba za mu iya jira mu yi wa'annan sinasinan ba, tunda kuɗi aka yi investing. Investors suna nan suna ta kwankwasa mana kofan yaushe za a yi releasing abin nan a dawo mana da kuɗaɗen mu da riban mu da muka samu.
Wane fitowa ce ko scene ya fi burge ka a cikin shirin gaba ɗaya?
Kowane scene ya burge ni a cikin shirin. A matsayina na wanda ya ba da umarni, na ɗauki kuma kowane scene na fim ɗin.
Wace magana ce ko kuma a ce dialogue kake jin daɗinsa ko kuma zai zame maka zakaran gwajin dafi a cikin shirin?
A dukkanin dialogue na fim ɗin, complete dialogues ɗin da na ɗauka, in na zauna ina kallon su duk sun yi min, kuma na yi appreciating each and every scene ɗin, kuma ina son sa from right the beginning to the end.
Kai ka ɗau hoton shirin fim ɗin. Shi ma akwai wani fitacce da kake so ko dukkaninsa ne shi ma kake so?
Ƙwarai da gaske. Akwai hotuna da nake so. Na ɗaya, akwai lokacin da Adam ya shigo ya samu matarsa tana kwance akan gado.
Eh.
Ya same ta har ta ce tana da buƙatar kati. A wannan gurin ina ƙoƙarin in nuna safiya ne, wajajen kaman ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Saboda haka lokacin rana ya fara fitowa. Saboda haka sai na yi creating lights a jikin walls ɗin saboda ya nuna time lapse ɗin lokacin da ke da Ƙwarai da gaske, na ƙirƙiri hasken da zai nuna kuma wajen ƙarfe kuma 10 na dare ma muka yi shooting fim ɗin.
Kai ka ƙirƙiri haske wanda babu shi ka samar da shi.
Amma ne depicting morning ɗin da wannan light ɗin ya nuna this is morning. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da dama sabo ne a Kannywood. Ba mu fiye ba da kulawa da irin time lapse na sina-sinai ba.
Yanayin canjin lokaci.
Canjin lokaci, yadda ɗan kallo za ka iya ɗaukar fim, tunda faking ne fim. Aka iya ɗaukar fim ƙarfe 1n dare ka nuna rana ne, kuma ɗan kallo ya gamsu da ranan ake ƙoƙarin a nuna masa ba tare da ya yi ƙorafin nan dare ne ake ƙoƙarin a nuna masa rana ba.
Kai ka nuna haka a cikin Adam.
Ƙwarai da gaske, wajen suna sine da dama.
Thank you.
Masha Allah.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa akan wannan gawurtaccen fim mai suna Adam, wanda ya fito daga kamfanin Almubarak International, wanda mai ba da umarni Ahmad Bitfa ya gabatar da shi, sannan kuma wanda ya ɗauki nauyi shine Jamilu Ahmad Yakasai. Kar ku manta wannan fim yana nan ga wanda yake da sha'awar kallo a koda yaushe. Haka zalika kuma kuna da dama da za ku iya aiko da sharhin ku, ƙorafi, tambaya ko kan wani abu da ya shige muku duhu na yabo ko akasin haka ta wannan shiri namu, ko kuma kai tsaye ka using handle ɗina na Instagram ko kuma Twitter a AA Sharif, ko kuma ka tuntuɓe mu a zaurukan sada zumunci domin ganin yadda al'amuran za su kasance. Da haka nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'asalam.